'Yar uwata wayayya, ya ke saliha, dan gaskiya zaman aure sai mace mai kissa, sai mace mai tsoron Allah, sai mai kissa mai haƙuri. In ba haka ba, dukan mu mata da an same mu zawarawa ne, 'yar uwa. Dan haka wannan haƙuri shi zaki ci gaba da yin shi. 'Yar uwa, da kwai siffofi da zan ƙilgo miki su da maza suke son su. In kika bi wannan siffofi, Allah kansa subhanahu wata'ala yana son su, da mazan da bayan Allah duk nagari, duk wanda ya san darajar kansa, ya san mutuncin shi, zai so mai wannan sifa a cikin mata, 'yar uwa, kuma zai yi gurin ki kasance uwar iyalin shi ce. Sifofin wajen sifa 40 ce, amma zan taƙaita, zan gaya miki kaman zuwa 20. 'Yar uwa mai albarka, namiji na farko yana son me? Yana son mace mai 'yar uwa, ta kasance mai yawan da'a ce ga Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Din abin da Allah ya umarce ki yi kike yi, din abin da Allah ya hana ki ki kiyaye. Namiji iya so matar da za ta kasance mace ce ta gari, wadda iya nan ko baya nan, da shi da dukiyar shi da mutuncin shi ta kare kuma ta kiyaye. Namiji iya son macen da in ya kalle ta, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, iza nadara ilaiha tasarru ilaihi iza nadara ilaiha. Wace ce wannan? Ita ce mace kyakkyawa, yar uwa, ko kyau na halitta da Allah subhanahu wataala ya miki, ko kuma kyau ne na zuciya da wayo irin na kwalkwalwarki. Duk lokacin da kika zama mace ce, yar uwa, yar kwalisa, kin iya ado, kin iya kalamai, to a lokacin zaki ɗauki zuciyar hankalin shi, zaki sace zuciyar shi, yar uwa. A gida ke ce, a waje duk wanda ya gani in ya tuno, ai shi ma fa iya da wadda tafi wannan. Yar uwa, sai ki ji ai zuciyar shi yaya kaman yayi fuka-fuki ya dawo gurinki. To a haka kenan babu wata wadda za ta ɗauki hankalin mijinki. Kuma ko da wata, amma ko da ku huɗu ne, ke ma matsayinki iyanan, yar uwa, tunda kin iya kwalisa, kin iya kalamai na soyayya, kin iya taɗi iri da iri, duk lungun da aka buga a soyayya ke gwana ce a nan, kin ci mai, yar uwa, kin ci tuta. Ina miki barka in kin kasance haka. In biki kasance ba, ki yi ƙoƙari, yar uwa, ki koma ki ji faɗakarwar mu akan mace yar kwalisa. Kuma za ki iya jin na mace ballagaza, ajaran Allahu min ballagaza, Allah ka raba mu ko maƙwabtaka da ballagaza. Dan zama da madaukin kanwa sun ce baya rasa baɗi. Yar uwa mai albarka, namiji iya son mace saliha wadda ba kya fita daga cikin gida sai da izinin shi. Ki kiyaye satar hanya, yar uwa, dan Allah subhanahu wataala iya ganin ki kuma tara ki yake in kina yi. Da kwai lokacin da Allah zai tona miki asiri in ya so. Namiji iya son mace mai yawan far'a, yar uwa, mai yawan murmushi. Duk lokacin da zai ganki zai ji daɗi a cikin zuciyar shi, zai ji zuciyar shi ta faranta, yar uwa. Dan me? Dan wannan murmushi da kika mishi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. To ina miki barka da samun ladan wannan sadaka, yar uwa, da kika zo kika wa halitta mai girma, shine mai gidanki. Yar uwa, namiji yana son me? Yana son macen da za ta kasance mai tsafta, yar uwa. Ki kasance mai tsafta, ki kasance, yar uwa, mai canjin rayuwa. Ki juya wannan nan, ki juya wannan, ki juya kwalisa. Ba a jiki kaɗai ake yin ta ba, har a gida. Yar kwalisa da ta cika yar kwalisa ce, to wallahi za ki ga ko daga lallanta, yau in ta yi wannan kalar, gobe ba wannan za ta yi ba. Yau in ta bar gadonta a nan, wancan satin ta juya shi can. Yau in ta juya wannan, kullum dai yar kwalisa ƙoƙarinta ta farantawa mai gidanta zuciyarsa. Haka take, da haka za ta sace zuciyar shi, sai ki ji sakarkaru ballagazai a duniya suna cewa ta mallake shi, ita kwa ta yi asihar halal. Yar uwa, macen da miji yake santa, matar da ba ta ɗaga muryarta akan mai gidanta, ko da lokacin da suke mujadala, ko da lokacin ɓacin ranta ne, ta san matsayinta, ta san kuma da wa take magana. Yar uwa, namiji yana son mace sabira, ko da mijinta talaka ne, ba shi da dukiyar da zai mata abin da take so, amma sai kiga tana gode mishi, Tana sa albarka don abin da ya mata komin kaɗan in shi. ‘Yar uwa, namiji yana son mace mai zumunci, musamman ki zauna ki rinƙa gaya mishi ya rinƙa zumunci da uwayen shi da ƴan uwan shi. Ke mace ta gari saliha da maza suke son ta, to wallahi har abokanan shi ba ta so ya bar su. Ki yi ƙoƙari, ‘yar uwa, ki ta ɗora shi akan hanya. Ke uwa ce, mace ce, ya ce, to ki yi ƙoƙari wannan amana da Allah subhanahu wataala ya baki, kar ki ci amana. Namiji yana son mace, ‘yar uwa, mai faɗin gaskiya, ba maƙaryaciya ba. Da kwai matan da wa iyazu billahi mazan su sun musu shaida akan cewa maƙaryata ne. Allah ka mana tsari da zama da su da maƙwabtaka da su. Allah ka sa ko a titi mu rinƙa saɓani da su, mu da su muna kiran su, muna musu da'awa ta ga WhatsApp, dan zama da su da kwai matsala. Tun kana cikin kana jin su, wa iyazu billahi, wataran sai su iya haɗa ka da wannan masifa ta ƙarya. Mutum ya zo ya feshe ka da ƙarya, firarka ta ƙare ta gaskiyar, to in ba tsoron Allah ba ne a zuciyarka, za su iya ɗora ka a hallaka, musamman zuciyarmu ta mata. Allah ka ƙara ƙarfafa mana ita. Namiji yana son mace da ta iya tarbiyya, ‘yar uwa, da kika iya tarbiyya akan mai tarbiyya ta addinin musulunci, da zaki tarbiyyantar da 'ya'yansa, kina mutunta shi, kina mutunta ɗiyan shi, uwayensa, ‘yar uwa, kamar su suka haife ki. Allahu akbar, kin gama mallakar mijinki, kin gama samun jin daɗin duniya kuma har na lahira da iznillahi. Kin gama samun ci gaba duniya da lahira. Namiji yana son mace mai yawan ta mishi addu'a, da shi da uwayen shi da ƴan uwan shi da ƴaƴan shi, ko da suna ƙasan ƙasa. ‘Yar uwa, uwayen shi ki kasance mai yawan musu addu'a, ki kasance mai yawan mishi addu'a, ‘yar uwa. Shin kin san addu'an da zaki rinƙa mishi? Zan gaya miki kaɗan daga wadda nake yi nake jin daɗin ta. Ke ma gata zan gaya miki, ‘yar uwa. Zaki fara: Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma arzuqhu, Allahumma arzuqni wuddahu wa hubbahu wa arzuqhu wuddi wa hubbi. Allahumma ij'al zawji habiban haliman kariman haniyan layyinan. اللهم اجعل زوجي عونا على طاعتك لي، واجعلني عونا له على طاعتك. اللهم يا مؤلف القلوب ألف بيني وبين قلبي وقلب زوجي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حببني إلى قلبه وجملني في عينه وأستر عيوبي عنه وأستر عيوبه عني، وألف بين قلوبنا واجمعنا في الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم ارزقني بره وارزقه بري. اللهم باعد بيني وبين خطأ، اللهم باعد بينه وبين رفقاء السوء كما باعدت بين المشرق والمغرب. Wannan zaki iya maimaita ta dan da kwai abokanai, wa iyazu billahi, Allah ka wa mazajen mu tsari da su. Allahumma ba'id bainahu wa bain rifaqa'is su kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, fa innahum la ya'jizunak ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا يخاف منك يا الله يا أحد يا صمد يا رب يا غفور يا شكور. اللهم أجعل غضب زوجي علي بردا وسلاما كما جعلت النار بردا وسلاما على سيدنا إبراهيم. اللهم حببني إلى قلبه وجملني في عينه وأستر عيوبي عنه واستر عيوبي عنه. وفق بيننا يا أرحم الراحمين، وأرزقنا الذرية الصالحة وبارك لنا فيما رزقتنا يا مستجيب الدعوات. اللهم استجب دعائي. Zan barki haka, yar uwa, banna so in yawaita miki. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu anna la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.